Sai wannan mutumi fa yaqulu, ya ce, ya haza, ya kai wannan, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wada ma tasna'u, bari abin da kake aikatawa. Dan saboda me yasa? Wannan sabo ne cikin abin da ake sabawa Allah madaukakin sarki. Baya halatta ga mutum ya sabawa Allah. Abin da ake buƙata ga mutum ya miƙa wa Allah wuya, ba kana kawai ka yi taslim tam ka bi Allah. Duk lokacin da ka fada sabo, idan baka sani ba aka ce sabo ne, kai gaggawa ka tuba zuwa ga Allah. Allah yana so irin wannan mutane. Kuma laifin da kai sai Allah ya juya shi ya maida shi mi lada. Wannan shine abin da za mu gane. Amma mutum ya ci gaba da abun cewa nan gaba zan tuba, baka da garantin ko da minti guda ne nan gaba. Yanzu duk wanda muke zamne wannan, ba wanda yake da garantin zai yi sallar isha'i ya koma gidansa, babu. Kowa mu yake hannun Allah madaukakin sarki yake. Amma za ka iya yin cewa shekara mai zuwa zan yi kaza, sati mai zuwa zan yi kaza, wata mai zuwa zan yi kaza. Yanda Hausa suke cewa kana naka, Allah yana nashi. Farko abin da ya shiga kenan, wada ma tasna'u, ka bar abin da kake yi. Fa innahu la yahillu laka, aikata hakan baya halatta a gare ka. Bayan ya gai haka suka rabu, in suka rabu da wannan mutumin, summa yalqahu min algad, idan suka hadu da shi gobe, shine ma'ana yalqahu, ya hadu da shi min algadi gobe, wa huwa ala halihi, wannan mutumin da ya umarta cewa ya bar abin da yake aikatawa ɗin nan har yanzu akan halinsa, bai bar sabon da yake wa Allah madaukakin sarki ba. Amma in ya gansa hakan ma, fala yamna'uhu zalika, wannan baya hana shi an yakuna akilahu, ya kasance mai cin abin da za su ci abinci tare da shi. Mana za su zamna su ci abinci, abin da wannan mutumin yake yin baya kyama. Wa sharibahu, kuma ya kasance abin nan mutum ne wanda abokin abin shansa, yana da abokin abincinsa, abokin abin shansa, suna zamne suna taɗi, ba abin da ya sha mai kai. Wa ka'idahu, kuma abin abokin zamansa. A nan na farko kenan, ababe guda uku aka ambata don saboda mu kalli kaliman farko zuwa farko, abin nan ƙarshe. Kalima na farko, duk lokacin da ka umarci mutum, mana ka hana shi abin da yake ba daidai ba, mutum ne wanda yake mai cin riba ne a kasuwa, ba aikin da yake kawai gashi na ga shagon ka ga shagonsa, ba abin da yake ba yake yi kawai bayar da riba ko kuma rage abin nan, toye abin nan mudu. Wannan aikin sa ne, kullum kana umartar sa baya ji. To me ya kamata kai? Ya halatta ka ringa zama da shi ka ringa hira? Anan baya halatta, shine abin da hadisi yake nunawa. Ya halatta ka ɗauke shi kowa kowane lokaci ka ringa hudda abinci, shi ma ya hudda, ku zamna ku ji? Baya halatta, shine abin da ake nunawa. Me yasa hakan? A'a, a nuna mai abin da ya yi din cewa ba shi ake kinsa ba, laifin ne ake ki. Inda yau za ka bar laifin, jama'a za su tafi tare da kai. Shine ake so a nuna a nan kenan. Anan shine malai yake cewa abin manzo Allah yake cewa fala yamna'uhu, baya hana shi zalika akan wannan halin da ya gan shi na jiyar da ya hana shi, an yakuna akilahu, ya kasance abokinsa ne na cin abinci tare, wa sharibahu, abokinsa ne na abun shan tare, wa ka'idahu, kuma abokinsa ne a dandalin jamansa. Falamma fa'alu zalika, yayin da suka aikata hakan, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'din, Allah ya buki zukatan junansu da juna, ma'ana Allah ya sa gaba da kiyayya a cikin zukatansu. Zaka ga dan uwanka ne ba abin da ya maka, kai ma baka son shi, shi ma baya son ka. Sai ka ringa tunani, wai minamawa ne, miye muni ba na son sa? Wannan sabon da yake din ka hana shi, kuma kai ka zo kana tare da shi ne, shine abin da yasa Allah ya raba zuciyanku. Duk lokacin da kuka hadu akan alkhairi, ma'ana umarta da kyakkyawa, hani da mummuna akan shari'a, za ka ga kuna son junanku, kana tausayin sa zama da dan uwanka na jini, shi ma yana tausayin ka. Don saboda hadin zuciyar daga wajen Allah madaukakin sarki ne. Shi yasa kuma duk lokacin da kuka sabbata akan abin da sabon Allah, dukkan wanda suke abin da ta'addanci fa yanzu gangan jikin da yake a hade, amma zuciyan ba a tare. Shi yasa ba a gama lafiya. A ƙarshe wane ya kashe wane, wane ya kashe wane, dama ba a hadu ba akan Allah madaukakin sarki. Wanda suka hadu akan Allah ne, Allah ya tabbatar da zuciyarsu akan gaskiya. Don saboda haka ba ka so ka cutar da dan uwanka. Amma wanda ba akan wannan suka hadu ba, watan wata rana dole wani ya zalunci wani, watan wata rana dole sai ya wa wani, wani ya wa wani illa. Shi yasa nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da suka aikata hakan, ba su kyamaci ba wanda yake sabawa Allah, suna zama da shi, suka mai da abokinsu ne na cin abinci da abun sha, abokin hiransu. Daraba Allahu, Allah hada zuciya, abin nan ya buga zukatan junansu da juna, zukatan wannan ya sa gaba da wannan, wannan ya sa gaba, dan saboda mi? A hannun Allah madaukakin sarki yake.
Bayan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan aya. Summa kala, sai manzo Allah ya ce lu'ina allazina kafaru, Allah madaukakin sarki ya la'anci waɗanda suka kafirta min bani Isra'il, cikin bani Isra'il. A ina ya la'ance su? Ala lisani Dawud, akan harshen annabi Dawud, cikin mi wani littafi? Cikin Zabura, cikin littafin Allah madaukakin sarki ya la'ance su. Idan aka ce la'anta fa, mana Allah ya kore su daga rahamansa, fushin Allah ya tabbata a kansu, shine ma'anar sinuwa. Don shi yasa ma duk lokacin da ka cewa mutum Allah ya sine maka albarka, mana Allah ya ɗau rahama a kanka, mana Allah ya tabbatar da kai a wutansa, shine abin da ka cewa mutum. Shi yasa ba a sinewa mutum. Duk yanda mutum ya maka laifi, dan uwanka ne musulmi, wannan abun da ya maka din, kaliman shahada ta hada ku, ka dubi wannan kalimar ya rusa komai. Ina fata muna ganewa. Shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna ya jawo wannan ayan ne dan saboda me yasa? Dan saboda ya nuna munin abin da su waɗannan duk suka yi. Kuma mu ma ana karanta muna wannan ayan, idan muka ɗauki halin su, mu ma abin da zai same mu kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi Allah madaukakin sarki ya ce ala lisani Dawud, akan harshen annabi Dawud, shine a cikin Zabura, wa Isa ibn Maryam, Allah ya la'ance su akan harshen abin nan Isa dan gidan Nana Maryamu, kenan a cikin Injila. Me yasa Allah ya la'ance su? Kamar an tambayi Allah madaukakin sarki, Allah ya ce zalika, abinda yasa sanadiyan faruwan haka a gare su, bima asau, game da sabawan da suke wa Allah madaukakin sarki. Ga dokoki suke ba sa yi, ga hukunce-hukunce suke ba su shirya ba, wa kanu ya atadun, game da mana zalincin da suke yi, wuce abinan dokokin Allah da suke, shi yasa Allah madaukakin sarki ya lahance su. Sai siffan su na gaba, Allah madaukakin sarki ya kira kanu la yatanahawna an munkarin, ba sa umarta da abinan, ba sa hani da mummuna. Duk lokacin da dan uwansu suke mummuna, ba sa hana mummuna, ba sa hana sabon Allah, faluhu, su da kansu duma suna kamawa suna taimakawa. Labisa ma kanu yaf'alun, Allah ya ce tirda abin da suke aikatawa. Bayan haka mala ya ce ila kaulihi fasikun, sai ya kawo bai ida ayansa ba, sai ya nuna kenan har zuwa ƙarshen aya. Ƙarshen sauran shine ma'ana Allah ya ce wa tara kathiran minhum, zaka ga mafi yawa cikin irin waɗannan mutanen yatawallawna alladhina kafaru, suna ma'ana son waɗanda suke ba musulmai ba, suna jibintan al'amarin arna, suna ɗaukaka su sama da ‘'yan uwansu musulmai. Allah ya ce labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, tirda abin da suka aikata wa kawunansu, in ji Allah.